Je ku ukun ku same shi. Idan kuka same shi, ku bashi motar ya tuka, sai ɗaya daga cikin ku ya zarge shi da kebul ya mutu. Eh, John ɗin, sai me kuma? Zan kira shi in gaya mishi inda kuke, zai zo ya same ku yanzu. Ku aikata wannan abin ƙasa da minti 2. Hello. Hey, John. Ina so ka je ka sami LJ da jama'arsa. Akwai business da ya taso. Za su yi maka cikakken bayani. Ka je ka same su. Amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan mai gida? Ya aka yi? Thank you so much. Wow.
Alhaji, gaskiya ba ƙaramin son ka nake ba.
Na. Allah?
Irin son da ka san uwa take yi wa ɗanta.
Wow!
Haka nake yi maka.
Yeah, I'm very happy to hear that.
Ka san me? Bari in je in kawo maka wani abun bazata.
Please go. Please, please, please. I've been waiting. I will wait for you. Yeah.
Hello? Hello?
Off. Please try again later. Thank you. The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Boss ya ce mu je gidan Alhaji Mudi, amma kada mu yarda mu dawo sai mun gama da shi.
To ani dama wannan ranar nake jira.
Well done. Killer. Okay. Yes.
Ina jinki.
Gaskiya a rayuwata ban taɓa kawowa akwai lokacin da zan haɗu da babban mutum irin ka.
Gaskiyarki. To amma kina ji ko? In har kika yi min biyayya a matsayinki na matata, za ki ji daɗi a gurina. Amma fa ki sani, ni ba mutumin kirki ba ne, mai kuɗi ne kawai.
Ai inda wane ne kar ka damu Alhaji. Tun kafin na shigo gidan nan sai da na san haka.
That's very good. Me ya samu wayar taki ne kike ta kici-kici da ita?
Wallahi wayar tawa ce ba caji. Kuma gashi ina so in ɗauke mu hoton tarihi a wannan daren da ba zan taɓa manta da ita.
Oh, Good.
A cikin wannan daren.
To babu matsala. Kawo wayar taki in gani?
Eh?
Kawo in gani na ce. Ko da yake ba ma sai na karɓa ba. Ki ajiye ta kawai, gobe za a kawo miki su kamar guda 50, sai ki zaɓi wacce kike so a ciki.
To godiya nake. Na gode.
Amarya ba kya laifi. Ba kya laifi.
Babban burina na ga mun kashe Alhajin nan.
Je ƙaramin aiki da za a sa ku na ɗaukar ran mutum, sai ka ce an ce ku kashe mutane 50? What kind of a thing is this?
Ashe dama ka san me suke shiryawa?
Ya kuma haka? Ke ce kika ankarar da ni? Ni yanzu gidan Alhaji nake so mu je.
A'a, ba gidan Alhaji za ka je ba. Saboda Alhaji sun yi maka mummunan tanadi.
A'a.
Abin da nake so da kai, dan Allah mu je gobe da sassafe ka mai da ni garinmu. Ni ba na son tashin hankali, saboda duk mutumin da ya ƙi maganan iyaye dama ba zai taɓa ganin daidai a rayuwar shi ba.
Kina ji ko? Wannan shirin duk Alhaji Mudi ne ya shirya shi.
A'a.
Ya riga kuma ya siya mutanenmu. Saboda haka Alhaji Mudi yau ba zai kwana a duniyan nan ba. Sai na kashe shi.
Ba Alhaji Mudi ba ne. Alhaji naka ne. Shi ya yi duk wannan shirye-shiryen ya sa a je a kashe ka. Saboda ya ji labarin ka je tsohon gidanku.
Me yasa?
Saboda wai ba sa son me kaga wani sirrinsu a cikin gidan. Amma yanzu mu koma gidanka ka nutsu tukunna. Sai mu sanya za a yi. Mu je don Allah. Ka zo mu tafi. Ka zo mu tafi manna don Allah. Ka zo mu tafi don Allah.
Ba na buƙatar wata basaja yanzu. Duk wani ɓoye-ɓoye da muke yi, to ina mai tabbatar maka da cewa Isa ya san komai game da mu, Mudi. Na ƙirƙire ka ne domin in sama wa kaina kishiyar da za ta zame min zumma in ci gaba da aikata abin da nake aikatawa. Kuma na ƙirƙire ka ne domin ka zame min kishiyar da duk abin da zan yi in san cewa akwai ɗan hamayya. To amma yanzu John ya zama babban maƙimu wanda dolen dole a daren nan sai ya bar duniya.
Kar ka yi gaggawa, ka san yanzu a ankare yake. Ka bari sai gobe da safe sai mu kai ma farmaki. Amma ina ganin za mu iya yin basaja da amarya ko?
Amaryan nan duk halin da muke ciki ta sani, domin tana jin lokacin da nake waya nake ba da umarni a kashe shi. Don haka ba ta gidan nan, ta tsere.
Babban magana.